Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 21 ko ga watar 10 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Ina ga mun fara mukaddima a babin nan na farko da malam ya sa masa cewa babu wujubin riwaya an thikati wa tarkil kadhibina wa tahdhiri min al kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Mun karanta wannan tarjamar wannan babi din. Babu wujubin riwaya, babin da ke karantar da wajibcin a karɓo riwaya, a karɓo hadisi anisikati, daga amintattu, daga amintattu su ne asikat, wa tarkil kadhibina, da barin kuma makaryata, mana wa tarki akhdhir riwaya anil kadhibin, da barin karɓar riwaya daga gwajar waɗanda suke alkadhibina, masu karya, wa tahdhir, da kuma wato tsoratarwa, min alkadhib, da fadawa karya, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kar mutum ya kuskura ya shiga karya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin addini ko wajen shi. To ina ganin za mu fara daga kan mukaddiman don mu karatun ya dace da na baya. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. باب وجوب الرواية عن الثقات وترك الكذابين والتحذير من الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واعلم وفقك الله تعالى أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين الصحيح الروايات وسقيمها وثقات الناقلين لها من المتهمين ألا يروي منها شيئا إلا ما عرف صحة مخارجه والستارة في ناقليه، وأن يتقي منها ما كان منها على أهل التهم والمعاندين من أهل البدع.
Na'am. Bis yakfi insha Allah. Imam Muslim bin al-Hajjaj bin al-Muslim al-Kushairi ya ce, wa alam, kuma ka sani kai mai karatu, waffaqaka Allahu, Allah ya dacar da kai ya maka katari, annal wajiba, abinda yake tilas dole, ala kulli ahadin, akan kowane ɗaya daga cikinmu, wadda Arafa tamyiza, yakan iya sanin faisakewa, ma'ana bambancewa, at-tamyiz bi ma'ana al-farq, yakan iya wato at-tafriq, yakan iya bambancewa a baina tsakanin wato sahihin riwayat, riwayoyi da suke ingatattu, wa saqimiha, da kuma waɗanda suke masu rauni. Sakim bi ma'ana abin da yake saqim bi ma'ana marid, mara lafiya, shine da'if. Mun gane ko? Sahihun riwaya shine wadda muka sani a cikin ilimin hadisi, wadda ma aufara shurutu siha al-khamsa, wanda ya cika sharuɗar inganci guda biyar. Ina fatar mun gane. Akwai abin da ake ce me Baikuniya ya wake mana su ko? Awwalu has-sahihu wa huwa mattasal. Na farko ittisalu sanad, isnaduhu wa lam yashizza aw yu'al. Isnaduhu, isnadin hadisin, wa lam yashizza, bai zamanto shaz ba. Shazi shine riwayatu sikat alladhi khalafa awsaqu minhu, riwayan sika wanda ya sabawa wanda ya fi shi sikanci, wanda ya fi shi aminci. Ina fatar mun gane. To shine shaz. Walam yu'al, kuma hadisin bai zame ma'alul ba. Ma'alul wadda yake sarih ko wadda yake khafi, ko kuma suna ce da shi ma'alulul jali wa ma'alulul khafi, wato Illa wadda yake zahiri a fili, kamar iqlabi, kamar ittirabi, waɗannan illa ce, kamar inkiɗa'i, na'am, kamar irsali, waɗannan duka illoli ne. Ina fatar mun gane. Illa ne fil asanid, akwai kuma illa fil matan. Jama'a muna ganewa ko? To idan aka samu illatul matan ko illatul asanid, to a wannan lokaci din in ya zamanto illa ce khafiya ko jaliya, to wannan lokaci din hadisi ya ciru daga wato siha zuwa wani nau'i daga cikin nau'uka uku na hadisi. Mafhum? Isnaduhu wa lam yashizza aw yu'al yarwihi adlun, ya zame kuma rawinsa adil ne. Kaga adilun kuma gairu kadhib wa gairu muttaham, haka ne? Adili ba kazibi ba ne, ba kuma muttahami ba ne. Amma idan adili ya zame muttaham ne, to kaga gairu adil, li'anna al-adil la yuttaham, saboda shi adili ba a tuhumansa. Jama'a muna ganewa? To saboda haka yarwihi adlun dabitun. Idan aka ce adala kuwa shine wato rashin tabbata akan manyan kaba'ira, rashin aikata manyan kaba'ira. Adamu irtikabil kaba'ir wa adamul israri ala sagair. A rasa aikata manyar kaba'ira shine wato adala, baya yin kaba'ira, saga'ira kuma bai tabbata a kansu. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka su ne al'udul, adilai. Mun gane wannan? Yarwihi adlun dabitun, mai hadda, ya zamanto dabitun ne, ko ya zamanto dabtul sadr, ko kuma ya zamanto dabtul kitabi, rubutu na sadr ko na wato rubutu na littafi ko kuma na wato kitabi, hadda na littafi ko hadda na zuciya ko hadda na littafi. Wannan shine sifo, shine wato hadisi wanda yake sahihi. Wa saqim, sakim kuwa shine hadisi da yake da'if. Da'if kuwa ya rabu kashi biyu, akwai da'ifun jiddan allazi la yataqawwa bishawahid wal mutaba'at, akwai kuma hadisi wanda yake da'if munjabir. Da'ifun munjabir shine allazi yataqawwa bishawahid wal mutaba'at, hadisi da idan ya an samu wasu riwayat sukan ƙarfafa shi sai ya zamanto hasanun li ghairihi. Amma in ka ji malami hadisi ya ce da'ifun jiddan, to la yataqawwa bi ayi wajhin min al awjuh. Mafhum? Sai ku yakuri, na faɗaɗa shi yayi yawa ko? Wasiqatin nakilina, wasiqatin nakilina da kuma aminci, wato da siƙa, amintuwa na annakilina laha, waɗanda suka nakalto waɗannan riwayo ɗin. Minal muttahamina, su amintattu ne, ba sa daga cikin almuttahamina, waɗanda ake tuhumtansu, tuhumta bil fisq da fasikanci, ko tuhumta bil kadhib da karya. Ina fatar mun gane. Idan suka kasance muttaham ne, waɗanda ake tuhumansu, to ba a karɓar riwaya daga gare su. Allah ya ruya minha, duka wanda ya san bambanci tsakanin sahihi da saqim, Allah ya ruya minha, kar ya rawaito daga cikinta illa ma Arafa sihata, sai abin da ya san sihata makarijihi, wato ingancin inda wannan riwayan ya fito. Wasitara fi naqilihi, da kuma sitara, siyana, kamar yadda na fassara mana a mako da ya gabata, shine wato da kiyayewa na nakilihi, na wanda ya nakalto wannan riwaya ɗin. Wa an yattaqiya, kuma ya kiyaye minha, daga cikin abin da zai rawaito, ma kana minha an ahali tuham, abin da aka rawaito daga waɗanda ake tuhumtansu. Wal mu'anidina, Da waɗanda suke kangararru, min ahlil bid'a, daga 'yan bidi'a. Mafhum? Dan bidi'a ba a idan bidi'arsa ya kasance bid'atul aqida ce, ba a karɓar riwaya da ya rawaito, kuma ba a karɓar ma riwaya daga gare shi. Amma idan bidi'ansa ba na akida ba ne, in bidi'arsa malamai suka ce bidi'a riwayarsa ba akan akidan da ya rawaito ba ne, wasu malamai daga cikin malamai suna karɓar riwayansa. Ina fatar mun gane ko? Amma idan akwai riwaya wanda ya fisa, to wannan riwayar nasa ba zai yi aiki ba. Na'am.
والدليل على أن الذي قلنا من هذا هو اللازم دون ما خالفه قول الله جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال جل ثناؤه: ممن ترضون من الشهداء. وقال عز وجل: وأشهدوا ذوي عدل منكم. فدل مما ذكرنا من هذه الآية أن خبر الفاسق ساقط غير مقبول، وأن شهادة غير عدل مردودة. والخبر وإن فارق معناه معنى الشهادة في بعض الوجوه فقد يجتمعان في أعظم معانيها، إذ كان خبر الفاسق غير مقبول عند أهل العلم، كما أن شهادته مردودة عند جميعهم. ودلت السنة على نفي رواية المنكر من الأخبار كالنحو دلالة القرآن على نفي خبر الفاسق.
Jamil. Malam ya ce wa dalilu, dalili ala anna alladhi kulna, a bisa abin da muka faɗe shi na cewa ba a karɓar riwaya daga gwajar muttaham, ba a karɓar riwaya daga gwajar al-mu'anidina min ahlil bid'a, alladhi kulna, abin da muka faɗe shi, min hadha, daga wannan babi ɗin, huwa lazim, shine abin da yake lazimi, duna ma khalafahu, ba abin da ya saba mishi ba. Abin da ya saba masa ba shine ake lizimtarwa ba, abin da yake lazimi shine abin da muka faɗa. To menene abin da yake lazimi? Kaulullahi azza wa jal, shine faɗin Allah jalla zikiruhu, wadda ambaton shi ya ɗaukaka. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasikun binaba'in, idan fasiki ya zo muku da labari, fata bayyano, to ku bincika. Shine fata bayyano, ku bincika, an tusibu kauman, kar ku auka wa mutane. An ɗinnan bi ma'ana Allah tusibu kauman, kar ku faɗa wa mutane ku auka musu bi jahalatin, da wauta, ba ku san ingancin labari ba, sai ku je ku far musu, sai bayan kun gama lallasa su sai labari ya bayyana muku cewa lallai abin nan da kuka aikata kun aikata shi bisa kuskure. Fatusbihu, sai ku wayi gari, alama fa'altum nadimin, bisa abin da kuka aikata kuna masu nadama. To kaga wannan aya ta nuna mana cewa idan aka zo maka da labari, me za ka yi? Fatabayyanu, yani fatatabba'u atharal khabar, ku bibi wannan labari ɗin. To menene isnad? Isnad shine silsilatul rijal. Silsilatul rijal shine ɗarikatun muwassala ilal matan, hanya da aka biyo gujar zuwa matani, shine chain of hadith. Ina fatar mun gane. Za a ce maka wannan yayi narrating daga gujar wannan, wannan yayi daga gujar wannan. Ina fatar mun gane. To yanzu ni suna na Hamza Sa'id, sunan Malam Mustapha, ya nace na jiyo labari, za a tambaye ni daga ina ka ji, zan ce daga Malam Mustapha. Ina fatar mun gane. Abunda za a yi shine sai a duba tsakani na da Malam Mustapha. Na farko, mun rayu a guri guda? Kun gane? Idan misali shi dan Borno ne, ni dan Adamawa ne, state namu daban ne.
Za a duba a tarihi na, na taɓa zuwa Borno na yi karatu? In aka samu babu, sai a duba a tarihinsa, shin ya taɓa zuwa Adamawa? Ya zo ya ba da karatu ko ya zo ya yi karatu? Kuna ganewa? Idan aka samu akwai, to kaga an hau matakin farko. To mataki na biyu sai a samu akwai luƙuya tsakaninmu da shi, akwai tabbacin labarin ni da shi mun yi ido biyu. Ta aina? Ta a dubi lokacin da ya rasu da lokacin da ni kuma aka haife ni. An haife ni 1978, 1970, 1987, shi kuwa ya rasu 1985. Mun haɗu? Ba mu haɗu ba. An haife ni 1987, shi kuwa ya rasu 2000. Mun haɗu? Ba mu haɗu ba. Ana sagirun, ko ba haka ba? Lokacin kankanta na ba zai yi ba in iya ɗaukar abu. Amma an haife ni 87, shi kuwa ya rasu 2010. Akwai tendency, haka ne? Akwai yiwuwar in iya ɗaukar abu daga gare shi, don akwai riwayatu sigar anil kibar, ba haka ba? Za mu zo insha Allah ta'ala. Akwai riwayatu sigar anil kibar. Muna fahimta da kyau? To in an samu wannan, to sai a duba kuma abinda na rawaito daga gare shi. Abinda na rawaito daga gare shi ya yake? Sai a shimfiɗa shi. Idan aka samu mu'arada da nassosa da suka fi nawa inganci, shikenan nawa ya zame shaz, ba za a ce da'if ba. Mun gane? Amma idan aka nema daga cikin abu uku da na faɗan nan, sai aka samu sakani na da shi lallai ilalla babu waɗannan ababe, ba mu haɗu ba, to yanzu kan hadisin ya zamanto waddah. Haka suna na zai zame waddah, daga cikin sunaye 12 da ake kiran masu riwaya kenan. Duk lokaci da malamin hadisi ya ce siƙa, ya ce sahabiyun, shine martabatul ula. Martaba na biyu shine ya ce siƙatun siƙa, ya maimaita kalmar sikar sau biyu, siƙatun siƙa. Na uku ya ce siƙatun, sai kawai ya shiru. Na huɗu ya ce saduq, na'am, saduq. Na biyar hakanar har zuwa 12n nan. Duk lokaci da ka je ce waddah, mutum ya zame hadisinsa shine wadda ake ce maudu ko hadisul munkar. Mun gane ko? To kamar haka shi kuwa idan ya ce ya jiyo daga Alaji, to sai a duba tsakaninsa da Alaji irin abun da aka duba tsakaninmu. Jama'a kun gane? Shine fatabayyanu, ma'anar wannan aya ɗin. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, to ku bincika. Fahimtu maza jayidan? Wa qala azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, wa qala jalla sana'uhu, wadda yabonsa suka ɗaukaka ya ce, mimman tardauna minash shuhada'i, za a karɓi shaida mimman tardauna, daga wanda kuka yarda, minash shuhada'i, daga cikin shaidu. Ina fatar mun gane. Dan ana ce fastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga mimman tardawna, ma ma'ana ar-radi, wato ar-rida, a samu yarda, shine a thiqa, mutumin da za a karɓi shaida daga gare shi ya zame thiqatun. Kun fahimci maganan da kyau? Wa qala azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ya ce, wa ashhidu zawai adilin minkum, wa ashhidu, ku kafa shaida, zawai adilin minkum, daga adalan cikinku, ma'ana ku kafa shaida daga adalai biyu daga cikinku, ma'ana ku samu adalai biyu ku kafa shaida. Kaga adala ya zo. Jama'a mun gane wannan? To a waɗannan ayoyi guda biyu, Ga tambaya mai ma'ana mai muhimmanci. Ayar farko ta yi magana ne akan abin da ake ce da shi alkhabar, khabar, haka ne? Aya ta biyu kuwa da ta uku ta yi magana akan abin da ake ce a shahada. Hal hunaka farq baina shahada wal khabar? Akwai bambanci tsakanin shaida da kuma ba da labari? To me bambancin su?
Bambancin su shine wannan labari ne, wannan kuma shaida ne. Az-ziyada fil kalima ziyada fil ma'ana.
Iza zida fil kalimatu, yani min janibil khabar, yakunu ziyadatan fil ma'ana. To wa kaifa, ya hakan zai kasance? Ba ka gani yanzu a shaida ma akwai kari, akwai nukusani? Kullu kilal yani janibain yaqbalu az-ziyadatu wan nuqsan, ko ba haka ba? Al-khabar yana karɓan ziyada, al shahada shi ma yana karɓan. Yanzu a kotu aka ce ka kalli malam wane yayi abu kaza, an ce ya duki wane, ya sha giya, ya yi kisan kai, sai ka ce tabbas na kalla ya kwaɗa wa wane mari, amma giya da kaza ban shaida a kansu ba. Ka rage ko ba ka rage ba? Ka fahimta? Mun gane magana? To akwai bambanci ko babu bambanci? Akwai bambanci ba? To mu ci gaba da karatu, watakila littafin zai rabe mana gardama. Saboda haka malam ya ce fadallal ayi, fadalla bima zakarna, fadalla sai ya yi nuni bima zakarna, abin da muka ambata, min hazihil ayi, daga waɗannan ayoyi ɗin. Ayi jam'u aya, jama'a muna ganewa, wato jam'i ne na ayoyi. Anna khabar al-fasik, labari da fasiki ya bayar, fi ba'dil wujuh a gaira maqbul, ba karɓaɓɓe ba ne. Labari da fasiki ya bayar, manil fasik? Ma ma'ana alfisku? Alfisku alkhuruju an ta'a, haka ne? Fita ƙarƙashin yin biyayya. Mun gane? To ai aslan shine dama an san mutum da gaskiya. Allah as-sidqu kuwa shine at-ta'a, al-kadhibu kuma shine al-fisqu. Mafu? Kuna ganewa da kyau? To saboda haka sai ce shi labari anna khabar al-fasik saqitun, ana sarayar da shi, ghair maqbul, ba a karɓan shi. Wa anna shahadata ghair al-adil, shaida na ghair al-adil wadda ba adali ba, mardudun, shi ma mai dajje ne, ba a karɓan shi. Shahadatu ghairul adil, shaidar wanda ba adali ba, ba a karɓan shi, mardud. Wal khabar, malam ya ce sai dai shi labari shine wawun ɗin nan, ba za ka ce da labari ba domin ba ma'atufun ba ne. Ina fatar mun gane, ba wawul ataf alladhi yufidu yani ma'iyya ba, a'a, yufidu yani al-istinafiyya, wawul istinaf ne wannan. Wal khabar, sai dai shi labari, wa in faraka ma'anahu ma'anar shahada, ko da yake ma'anansa ya sha bamban da ma'anar shaida. Mun zo gurin ko? Ko da yake ma'anansa ya sha bamban da ma'anar shaida fi ba'dil wujuhi, amma a sashin wasu fisakun, faqad yajtami'ani, suna haɗuwa. Ina fatar mun gane, akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke rabuwa. Fi a'zami ma'aniha, a mafiya yawar ma'anonin shaida da ma'anonin labari, a mafiya yawan ma'anansa suna haɗuwa. Mun gane wannan? Iz kana khabarul fasik, tunda dai labarin fasiki ghaira maqbulin, ba karɓaɓɓe ba ne inda ahlil ilm, a gujar malamai.
Kama anna shahadatuhu, kamar yadda shaidansa mardudun mai dajje ne inda jami'uhum, a gwajar dukkanin malamai. Kun gane magana? Wadallati sunna, hadisi ta yi nuni, ita ce sunna, ina fatar mun gane. Ala nafi riwayatil munkar, kore labarin munkari min al-akhbar. Munkar shine mutumin da yake majhul, wanda ba a san shi ba. Min al-akhbar, daga cikin laburbura. Ka nahwi dilalatil Qur'an, kamar yadda abin da Qur'ani yayi nuni ala nafi khabaril fasik, akan wato kore labari na fasiki. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, yani fatatabba'u athar al-khabar. Mun fahimta da kyau? To, na'am, nastamir.
وهو الأثر المشهور عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حدث عني بحديث يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن شعبة عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن سمرة بن جندب حول السند. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أيضا حدثنا وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب عن ميمون بن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك.
Na'am, ya ce wa huwa al-asarul mashhur, wannan kuwa shine asar al-mashhur wanda yake shahararre. To kalmar asar a gwajen malamai idan suka ce al'asar suna nufin marwiyat, ababe da aka rawaito su. Haza huwa ma'ana al'asar inda aksaril ulama'ul hadis. Mafiya yawan malaman hadisi in suka ce asar suna nufin marwiyat, ababe da aka rawaito, sawa'un riwayatan anin nabi sallallahu alaihi wasallam au an gairihi, abin da aka rawaito daga annabi ko kuma abin da aka rawaito daga waninsa. Malaman Khurasan rahmatullahi alaihim su suna cewa idan aka rawaito riwaya sai riwayar ya kasance idan aka in aka ce asar, idan aka ce asar ana nufin abin da aka rawaito daga gwajar wato tabi'ai ko abin da da sahabbai, shi ake ce da shi asar. In suka ce maka sabata min al-asar suna nufin sabata min aqwali tabi'ina was sahaba aw min af'alihim radiyallahu ta'ala anhum. Ina fatar mun gane. Amma mafiya yawar wasu maluma idan suka ce sabata min al-asar suna nufin sabata min al-khabar. Al-khabar yani al-asar, al-asar kuwa shine al-hadis suke nufi, abunda ya kasance ma kana marwiyan, abin da aka rawaito shi, imma daga gujar sahabi ne, imma kuma daga gujar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hadha huwa al-mashhur inda ulama rahmatullahi alaihim. Jama'a muna ganewa? Akwai wasu daga cikin maluma waɗanda kamar maluma ne na mu'tazila, kamar Imamul Jaba'i da sauransu daga wasu ɓangare na malaman kadariya, su ma suna da wannan fahimta ɗin na cewa asari shine kawai yana takaituwa akan abin da yake na tabi'i ne kawai, riwayatan an tabi'iyun fakat. Yace al-mashhur wanda yake shahararre an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce man haddasa anni bi hadith, duka wanda ya ba da labari daga gare ni da wata labari ko da wani labari, yura annahu kadhibun, yura ana ganin annahu kadhibun, wannan labarin da ya bayar karya ne, fa huwa ana gani wannan labarin karya ne, kamar yadda shi ma yana ganin labarin fa bayi da tabbaci akan abin da yake faɗan, fa huwa ahadul kadhibina, to yana daga cikin makaryata. Fa huwa ahadul kadhibin.
Yana daga ɗaya daga cikin makaryata. To mal fiqhul athar, maza nastafidu bihi min al athar? Me za mu fahimta kenan? Za mu fahimci cewa bin nisbati zuwa ga abin da muke karatu, za mu fahimci cewa a sai isnadi, al-isnadu min ad-din, ko ba haka ba? Isnadi yana daga cikin addini, ko ba mu gane ba? A ce haddasana wane an wane, kuma a bibiye su a tabbatar da abun da suka faɗa haka ne ko ba haka ba, wannan addini ne. Mun gane ko? Qad khussatil ummatu bil isnadi, kamar yadda mai littafin, kamar yadda wato mai littafin Imam Tariq yake cewa a cikin littafin Lughatul Muhaddisin, qad khussatil ummatu bil isnadi wa huwa min ad-din bila tardadi. Yace hakika an keɓance wannan al'umma din bil isnadi wa huwa min ad-din, domin isnadi yana daga cikin addini bila tardad, ba tare da taraddudi ba. Ko ba haka ba ne? Eh, bila tardadin, ba tare da taraddudi ba. Fa huwa bihi tabinu sihatul hadisi, da shi ne ake gane ingancin hadisi, wa da'fuhu, kuma da shi ake gane raunin hadisi, da shi ne kuma Allah ya fifita wannan al'umma ɗin. Wannan shi ne abin da malami ya faɗa. Jama'a muna ganewa? To saboda haka al-isnadu min ad-din. Kuma wannan ne yake nuna maka sai kai ɗalibi bai kamata ka zamanto kamar yadda Yusuf ibn Quzukhuli yayi a cikin littafinsa na Kanzul Ummal ba, kamar yadda na bamu labari a mako da ya gabata. Yusuf ibn Quzukhuli shine mai littafin Kanzul Ummal. Kanzul Ummal muna sane da yana daga cikin littattafai manya da suka tara marwiyat, ababe da aka rawaito. Duk abin da ya ga haddasana haddasana zai rubuta shi a matsayin hadisi kawai. To kaga dole ne ka zamanto mai bincike akan wato ingancin isnadin hadisi. Hadisi na farko, Mala ya ce haddasana Abubakar. Abubakar ya ba mu labari, sunan shi Abdullahi bin Muhammad bin Abi Shaiba, Abdullahi dan Muhammad bin Abi Shaiba bin Ibrahim, shine Abubakar. Haddasana Waki, Waki bin Jirah ya ba mu labari, yana daga cikin malaman Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi. Ina fatar mun gane, kamar yadda mai littafin Ta'alimul Muta'allim Ɗariƙatut Ta'allum ya kawo shi, ya ce shakautu ila Waki'in su a hifzi, haka ne? To Waki'u bin Jirah shine asalin wannan malami da muka karanta. An Shu'ba, daga Imamu Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Ataqi, Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Ataqi. Al-Ataqi shine wannan Shu'ba da muka sani, yana daga cikin qurra'us saɓa, yana daga cikin qurra, makarantan wato Alqur'ani mai girma. Anil Hakam, daga Hakam bin Utba al-Kindi, Al-Hakam bin Utba al-Kindi, an Abdurrahman bin Abi Laila, daga Abdurrahman bin Abi Laila. Abdurrahman bin Abi Laila yana daga cikin wato manya-manyar fukaha'u daga muka sani fukaha'ul Madina, yana daga cikin manya-manyan fukaha'ul Kufa, yana daga cikin manya-manyan fukaha. Baban shi Abi Laila din yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Samuratu bin Jundub, daga Samuratu bin Jundub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, wannan sahabin manzon Allah ne. Ha ɗin nan ma'anansa hawwala sanad, ma'ana ya ajiye wannan isnadi din, to zai sake kawo mana wani isnadi kuma na wannan hadisi din. Wa haddasana Abubakar bin Abi Shaiba. Abubakar shine Abdullah bin Ibrahim bin Abi Shaiba rahmatullahi alaihi ya ba mu labari, haddasana Waki' bin Jirah ya ba mu labari, an Shu'ba, daga Shu'ba bin Hajjaj bin Ward al-Atki, daga Sufyan. Wannan Sufyanu Sawari ne, ina fatar mun gane Sufyanu Sawari. Sufyanu Sawari yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, a wadda cikakken sunan shine Sufyan bin Sa'id bin Masruq a As-Sawari rahmatullahi alai. Ya ce an Hubaib, daga Habib bin Abi Thabit, an Maimun bin Abi Shabib, daga Maimun bin Abi Shabib, an al-Mughirata bin Shu'ba, daga Mughirata bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu wa ani sahabati ajma'in. Kala, dukkaninsu suka ce, waye da waye? Daga nan za mu bar karatun. Kala, kaga ai alifu tasniya ne, haka ne? Kaga isnadi ne dai guda guda biyu ya faɗa mana. To sai ka ce kala Samuratu wal Mughiratu bin Shu'ba. Samura da Mughira bin Shu'ba su ne kala ɗin, don su suka isa su ce ɗin. Ina fatar mun gane. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala zalika, ya faɗi haka. Menene ya faɗa? Man haddasa anni bi hadisin yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina. Mun gane? Duk wanda ya ba da labari ana ganin wannan labari din bi dhammil ya, a wani riwaya yara, shi wanda ya ba da labarin yana ganin wannan riwayan da ya karanta yana daga cikin wato ba abin da ya inganta ba, to shi yana daga cikin makaryata. To abin da za mu kara da shi, wasu malamai suka ce wannan kamar yadda idan kana bibiyar littattafan malamai za ka ga wani malami da ya rubuta littafin al-Mustakhraj ala Sahih Muslim, ya rubuta yana cewa wannan malamai sun yi dabaɗinsa da cewa ahadul kazibaini, kaga ya zama tasniya kenan, yana daga cikin ɗayan makaryata. Ma'ana to idan ya zamanto ahadul kazibaini ne, to sai fassaran ya zamanto wanda ya rawaito riwaya daga wanda bai yarda da ingancinsa ba, kuma sai ya je ya faɗi abin da shi ma bai yarda da wannan abun ba, to shi ɗaya ne daga cikin makaryata, don shi makaryaci ne, wanda ya jiyo daga gare shi ma makaryaci ne. Mun fahimta? In ka ce ahadul kadhibina kuma ya zamanto ɗaya daga cikin makaryata. Na'am.
باب تغليل الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا غندر عن شعبة حول السند. وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش أنه سمع عليا رضي الله عنه يخطب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تكذبوا علي، فإنه من يكذب علي يلج النار.
Na'am. Na'am, nastamir.
وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل يعني بن علية عن عبد الرحمن بن صهيب عن أنس بن مالك أنه قال: إنه ليمنعني أن أحدثكم حديثا كثيرا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار.
Na'am. Wannan babi shine babi na biyu Babun, sai malam yayi tarjamar babin da cewa taglizul kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma ma'ana tagliz? In an ce tagliz, me ake nufi? Sanantawa. Na'am, sai kuma me? Tagliz. In an ce shay'un ghaliz, me ma'anan shi? Abu mai kaushi, mai kauri ko? To, idan aka ce tagliz, ana nufin kubuh, muni. Mun gane? A wannan babi din ana nufin munin karya, munin yin karya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yin karya ga manzon Allah ya fi komai muni. Jama'a mun gane? Yin karya ga manzon Allah ya fi komai muni. Shine taglizul kadhib, yin karya wato sanantawa akan yi wadda ya yi wa annabi karya da kuma munin irin aiki da ya aikata. In kana neman mummunar aiki wanda yake number one a cikin munanar ayyuka bayan shirka da Allah da kuma bid'a, to ka samu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karya. Jama'a mun gane wannan? Haddasana Abubakar bin Abi Shaiba. Abubakar shine Muhammad bin Ibrahim bin Abi Shaiba. Haddasana Gundar. Gundar ya ba mu labari, shine Muhammad bin Ja'far Az-Zuhali. Muhammad bin Ja'far Az-Zuhali shine Gundar, yana daga cikin malaman Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Wadda wannan malamin kusan wasu malamai suna ba da labarin shine wadda ya ba wa Imam al-Bukhari shawarar Imam al-Bukhari karya masa wa kansa da karatu akan wasu ɓangaroren, ya yi hidima akan abin da ya shafi hadisan manzon Allah. Dan ya Imam al-Bukhari ya zo ne don ya karanta lugha a gwajen shi, sai ya ce masa a'a, ra'aituka shaban, na ganka kai matashi ne jalid, mai kwazo, to me yasa ba za ka karanta abin da ya shafi ilimin hadisi ba don ka yi hidima akan kare sunnar Manzon Allah? Kun gane ko? Saboda haka Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi sai ya karɓi shawaran, sai ya mayar da littafin luka, sai ya koma ɓangaren hadith, sai ya dinga yin hidima, ya dinga yin karatu akan abin da ya shafi hadisi, har Imamul Bukhari ya zamanto baharul la sahila lahu. Sai gashi Gundar wata rana ya yi mafarki, Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya zubbu annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kore ababe idan suna zuwa kan manzon Allah. Imamul Bukhari yake sai akan manzon Allah yana korewa haka. A daren ne kuma shi Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi shi kuwa ya yi mafarki, annabi yana tafiya, ya ce Buhari ka biyo ni. Idan annabi ya taka ya ɗaga kafansa, fawada a Muhammad a athara Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ɗaga, in annabi ya taka ya ɗaga, sai Bukhari sai ya taka shi ma a inda annabi ya takan, inda annabi ya taka a can Bukhari yake takawa. Annabi yana tafiya, Bukhari yana bin sa baya. To sai Bukhari ya ce bari ya je ya nemi fassarar wannan a gwajar malaminsa da safe. A sai malamin kuma yana jiran gari ya waye don ya zo ya ba wa ɗalibinsa labarin. To kaji Buharin da aka ce wai shine. Mun gane wannan da kyau? Ka san jahilci hawa-hawa ne. Na wani idan wani jahilin ya gani sai dai ya ce a'udhu billahi ga jahilai nan. Ba haka ba? Jama'a mun gane maganan? Yanzu idan misali In aka ɗauko shugaban jahilai, idan ya zo Najeriya ya ji abun da aka faɗa a dangane da Imamul Bukhari, ba sai dai ya riƙe kansa ya ce a'udhu billahi minal jahilina ba? Allah kuwa, saboda ya ga jahilan da suke da lasisi. Allah ta'ala ya ganar da mu. Saboda haka ‘yan uwana, mu tashi mu yi karatu, da karatu ne za mu iya faɗar abu kuma a yarda cewa mun faɗa. Amma in ba da karatu ba ne, hayaniya za ka yi. Kuma in kana da gaskiya, kai ma ka faɗi abun da ilimi yadda muka faɗan. In baka yarda ba kuma ka zo mu ɗaura nunka akan littafi. Allah kuwa, Allah ya samu dace.
Mutum ya gama nan.
Na'am.
Kamar mu ɗaliban ilimi haka, wani lokaci mutum yana ɗan karantarwa sai ji wani karatu daga wajen wani malami ya ce annabi ya ce kaza, kuma bai yi bincike akan wannan maganan nan ba.
Na'am. Na'am. Eh. Eh.
Kuma cikin karatu sai ya ba da hujja da hujjan wannan malamin.
Eh.
Daga baya kuma bayan yana bincike sai zo ga wannan hadisin da ifi ne. To shi kuma ya matsayinsa a ƙarƙashin wannan babin?
To wannan ya yi takalidanci. Dama takalidun, in an ce takalidul ama mamnu ne min addin. Hananne ne takalidanci. Imamul Juwaini rahmatullahi alaihi yana cewa a cikin littafinsa Nazmul Waraqat, taqliduna qabulu qawlu qa'ilin min ghairi dhikri hujjatun lisa'ili, wakila bal qabuluna maqalahu min aina dhaka qalahu. Takalidanci ne wannan yayi. Ka ji wane ya faɗi abu kawai ka karɓi magana ɗin ba tare da ka san ina ne ya samo hujjansa ba. Haza taqlidun, kuma taqlidun ama. Sai dai ka faɗa cewa wato na ji wasu malamai suna hakaitowa. Ka kawo bi sigati tamrid, in ji malaman hadisi. Sigatu tamrid shine duk inda ka je aka ce hukiya, an hakaito, sigatu tamrid ne. Ko ruya, an rawaito, sigatu tamrid ne. Mun gane ba? Siga ce tamrida, tamrid. Na'am. To wannan Gundar shine wato Imamul Gundaru. Imamul Gundaru shine Ja'far, kamar yadda muka ce. Imamu Gundar shine wato Muhammad bin Ja'far al-Zuhali rahmatullahi alaihi. Ana ce da shi Gundar ko ana ce da shi Gundur, ina fatar mun gane. An Shu'ba, daga Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Atqi, hawala sanad. Wa haddathana Muhammad bin al-Musanna, Muhammad bin al-Musanna bin Ubaidillah bin Qais, wa ibn al-Bashar, da kuma Ibn al-Bashar. Waɗannan malaman suna daga cikin manyan maluma da Imam al-Bukhari shi ma yana riwaya daga gare su. Ibn al-Bashar shine Muhammad bin Bashar bin Usman, kamar yadda muka faɗe shi a cikin littafin Sunan Abi Dawud as-Sijistani rahmatullahi alai. Qala, dukkanin su suka ce, haddasana Muhammad bin Ja'far. Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari, shine waye ne Muhammad bin Ja'far? Na'am, waye Muhammad bin Ja'far? Na'am, shine Gundar. Barakallahu fikum wa jazaitum khaira. Zadakumullahu ilman wa imanan wasadat. Wa nerawa? Shine Muhammad bin Ja'far Az-Zuhali to shi wannan malamin shine wato Gundar. Haddasana Shu'ba, Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Ataqi, an Mansur, daga Mansur bin Mu'tamar, Mansur bin Mu'tamar ar-Rabi'i bin al-Hirash, daga Rabi'i bin Hirash, annahu sami'a Aliyan, yaji Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu yakhtubu, yana ba da, yana yin khutuba akan mimbarin manzon Allah a masallacin garin Madina. Kala, Sayyidina Ali ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la takdhibu alayya, Kar ku yi karya a gare a kaina, ma'ana kar ku yi mini karya. Fa innahu man kadhaba alai, man yakdhib alayya, domin duk wanda ya mini karya yalijin nara, zai shiga wuta. La mahalata kenan. Jama'a kun gane? Kaga wannan hani ne annabi yayi, la takzibu alayya, kar ku yi mini karya. Fa innahu man yakdhib alayya yalijan nar, domin duk wanda ya mini karya yalijan nara, zai shiga wuta. Mana kaga an kawo shi bi sigatul da siga na mudari'i alhadir, haka ne, amma ana nufin mustaqbal. Yalijun nara fi mustaqbali, yani fi akhiratihi. Ina fatar mun gane. Zai shiga wuta, duk wanda ya mini karya sai ya shiga wuta. Allah ya sare mu. Kaga wannan akwai shagobe gare mu mu ɗalibai ko? Kar ka hau mimbari ka ji daɗin kujera ka ringa sakar harce, ka ringa ɓaɓatu. Kai ka manta, wallahi kiraman katibina ba su manta ba. Kuma ka yi tunani mana, inda ka zauna a kan mimbari fa kana wakiltar manzon Allah ne. Jama'a mun gane? Wanda ya faɗa abinda annabi bai faɗa ba, annabi ya ce ya tattalin mazauninsa a wuta. To kaga kai ɗalibi sai ka yi takasansa, sai ka ringa tuna hadisin Imam Muslim da Bukhari, inna rajul la yatakallam bil kalima ma yulki laha bal fatuqzafu fi nari 70 qarifa. Mutum zai furta kalma ɗaya bai ma sanya shi a cikin lissafin kalmomi da yi ba a wuni, sai a jefa shi a wuta. Duk da gravitational force da mutum yake da shi, zai gangara a wuta, sai ya yi shekara 70 yana gangarawa kafin na ya iso ƙasar wuta. Allah ya samu dace. Alhadisu sani, hadisi na biyu. Wa haddasani Zuhair bin Harb, ya bani labari, shine Zuhair bin Harb bin Shaddad. Haddasana Ismail bin Ibrahim bin Muqsim al-Asadi, shine cikakken sunansa, Ismail bin Ibrahim bin Muqsim al-Asadi, yani Ibnu Uliya, ana kiran shi Ibnu Uliya. An Abdul Aziz, daga Abdul Aziz bin Suhaib, wadda ake kiran shi Abu Hamza. An Anas, daga Anas bin Malik, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annahu kala innahu la yamna'uni, lallai abin da yake hana ni an uhaddithakum, in ba ku labari na hadisan kathira, laburbura da na ji da yawa daga gurin manzon Allah, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kala man ta'ammada alayya kadhiban, wanda yayi gangancin yin karya a kaina, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to yayi tattalin mazauninsa a wuta. Falyatabawwa, yayi tattali na mazauninsa a wuta. Ma'anar at-tabawwu'u shine wato at-tabawwu'ul makan, shine mutum ya nema inda zai zauna tun kafin ta cika. Amma dai me hadisin yake faɗa mana? Innahu la yamna'uni, wallahi abun da yake hana ni an uhaddisakum hadisan, in baku labarai, in karanta muku hadisai, kathiran masu yawa, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kala man ta'ammada alayya kadhiban, wanda yayi karya da gangan a kaina. To tambaya, dan wannan mafhumul mukhalafa na wannan gaban zai wanda yake da wato da'imatul khabisa a cikin zuciyarsa, to zai tuna mugun nufi akan Anas bin Malik. Innahu la yamna'uni, abun da yake hana ni. To shi Anas zai yi karya ne? Kullu sahaba udul, dukkanin sahabban annabi adilai ne. Mun gane ko? Kullu sahaba, dukkanin sahabbai udul. To sai dai ya faɗi wannan kalmar saboda siga ne da Larabawa suke yin amfani da shi.
Sai su ce maka ai ba komai ba ne ya hana ni in zo jiya, sai dai kawai na shagaltu ne. Kaga asalin kalmar jiya wallahi wasu shungulla ne suka hana ni zuwa, amma kaga wannan innahu la yamna'uni da yasa kalma ce da Larabawa suke yin amfani da ita. Jama'a mun gane? To kaga wanda yake da da'imatul khabisa, na faɗa muku me da da'aim ko? Shine idan misali yanzu aka kira gari ko aka kira wani guri ko aka kira wani abu, misali yanzu in aka ce Lagos, ga wanda ya taba zuwa Lagos, farkon abun da ya fara gani a Lagos ya zauna a ransa, in aka kira duk inda aka kira Lagos to wancan abun yake fara zuwa zuciyarsa, shine da imatun nafs. Haka psychologist suka ce, masu ilmun nafs. Mun gane ko? In an ce maka wanda yake da mummunar abu a zuciyarsa a kan sahabbai, daga an ce innahu la yamna'uni, sai ce ba dama mun gaya muku ba. To sai ka ce masa zuciyarka ce khabisa, shi yasa. Ina fatar mun gane. Amma idan da zuciyarka ta zame empty, babu komai a cikinta, kai kana buƙatar gaskiya ne ka ji, to kana ana faɗar wannan kalman zaka ce to me ma'anar la yamna'uni a gujen Larabawa? Sai ka dubi ma'anan. Haka ake yin karatu. Jama'a mun gane ko? To shi yasa idan misali malaminka ya je ya yi ɓaɓatu, sai wani malamin ya je ya hau ya warware ɓaɓatun malamin nan na ya yi ma malaminka kaca-kaca, wankin soso da sabulu ya yi ma malaminka, to kai ɗalibinsa me ya kamata ka yi? Sai ka haɗa tsakanin maganan nan na wadda ya yi wankin burgo, babban burgo wa malaminka, da maganar malaminka, sai ka zamanto neutral a tsakaninsu. Jama'a mun gane? Sai ka bi maganar da malaminka ya faɗa, me dalilin malam, me dalilin malam. Sai ka bi maganar wancan, me dalilin wancan, me dalilin wancan, sai ka haɗa, kai comparing and contrast. In ka haɗa su guda biyun, to sai ka fito da sakamako mai kyau. In malaminka ne ya yi ɓaɓatu a wannan lokacin, sai ka ce a dama kai addini kake bi ba malami kake bi ba. Ina fatar mun gane. Amma idan kuma kana dubawa to ai malami na dole ne malami ne yi nasara, sai kana nema wa malami hujja, to tabbas wallahi ba za ka kana da da'ima. Mun gane ko? Allah ya samu dace. Na faɗa malaminka, in ka ɗauke ni a matsayin malaminka to har ni. Kun gane? Addini ake bi ba malami ba. In ka bi malami daidai kake da Bayahudi. Don Qur'ani ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Ba haka ba? Addi bin Hatim Ta'i ya ce ya Rasulallah, ma abadnahum, ba mu bautata musu ba fa. Annabi ya ce awalaisu yuhilluna lakum haraman fatuharrimuna, ba sa haramta muku halal ku yarda cewa haram ne, ba sa kuma halasta muku haram ku yarda cewa halas ne. Ce eh. Annabi ya ce zalika ibadatukum iyyahum, ai wannan shine bautan da kuka musu. Lokacin ya kusan karewa, ja mu je. To za mu karasa hadisin ko dai sauran uku? To in dai sauran uku ne za mu saya haka. To shikenan, naktafi bi hadha alqadr insha Allah ta'ala, wa nukmil insha Allah fi usbu'il qadim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.